Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labari mai taken Birnin Aljanu, labarin Gimbiya Manahil, wanda Alhassan Auwal Ɗanbatta ya rubuta. A shafi na farko marubucin ya fara da cewa, cikin tsakiyar talatainan daren wata ranar Alhamis a watan Agustan shekara ta 2024, ana tsakiyar maka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Barci ya ƙaurace wa idanuwana sakamakon tarin tunanukan da suka yi dafifi suka cunkushe a ƙwaƙwalwata suka hana ni rintsawa. Ina zaune a bakin gadona, hannuna riƙe da biro, ga tarin littattafai na rubutu girke saman wani ƙaramin tebur da na ajiye kusa da ni. Ina saƙawa da kwancewa akan labarin da ya kamata na ɗora cikin jerin labaran da kullum jama'a masoya masu karanta littattafaina ke kokawar tura min saƙon cewa har yanzu dai suna zaman jiran ci gaba. Banda masu kirana a waya barkatai wanda ba zan iya lissafawa ba, wanda har sai da ta kai ni ga yin dana sanin saka lambar wayata da nake a ƙarshen littattafaina. Na ja wani dogon numfashi tare da yin ajiyar zuciya, na buɗe shafi na 13 a cikin wani sabon littafi hardcover da nufin ci gaba da rubuta labarin sabon littafi na mai taken Bayan Na Mutu. Labarin da tarin masoyana na kafar sada zumunta ta Facebook ke dakon jira saboda yadda na kwaɗaita musu abin da labarin ya ƙunsa da tarin abubuwan al'ajabi da salon tsoratarwar da ke cikinsa. Kafin na kai ga rubuta abin da nake shawagi a cikin kwanyata, na ga an falla wata falleliyar walƙiya, wata saboda haskenta sai da ta ratso ta cikin windo ɗin ɗakina da yake a rufe ta haske ko'ina kamar an kunna wutar lantarki an kashe. A sukwane na ajiye biron na yi gaggawar toshe kunne cikin faɗuwar gaba har jikina yana rawa saboda firgita. Don haƙiƙa a lokacin damina babu abin da ke matuƙar bani tsoro kamar tsawa da ganin hasken walƙiya. Kafin ƙiftawar ido kuwa na ji an rabka wata gundumemiyar tsawa irin wacce na kai kusan shekara 10 ban ji an yi irinta ba. Kai ka ce duniyar ce gaba ɗaya za a kifar saboda yadda ƙasa ta yi girgiza kamar za ta tsage komai da yake samanta ya rubta ciki. Ɗaukewar sautin tsawar ke da wuya, ruwan da ake tafkawa ya ƙara tsananta. Rugugin hadiri kawai kake ji da saukowar faɗuwar ƙanƙara ƙwal-ƙwal a saman rufin kwanukan gidajen mutane. Wannan wane kalar ruwan sama ake yi haka kamar za a yi tashin alƙiyama? Na tambayi zuciyata cikin fargaba a lokacin da na tuna cewa babu shakka a cikin daren ranar Juma'a muke. Daidai na wannan lokaci na ji ana bubbuga ƙofar gidana da ƙarfin gaske kamar ana so a karya ta da ganga. Wani kalar sabon tsoro ya mamaye zuciyata. Na yi saurin kunna fitilar wayata na haska koɗaɗɗen agogon fatar da ke ɗaure a tsintsiyar hannuna, wanda sai a lokacin na tuno har yanzu yana hannuna ban kwance shi ba. Na ga ƙarfe 1:53 daidai. Waye zai zo min gida a wannan baƙin daren, a wannan ruwa da yake sauka ba ji ba gani? Na tambayi kaina duk da ban san amsar ba. Ko dai matata Fadila ce ta dawo daga tafiyar da ta yi ziyara zuwa garin su Adamawa. Wata zuciyar ta ce, haba, ya za a yi Fadila ta kamo hanya ta taho baka sani ba, bayan ko ɗazu da yamma kun yi waya amma bata faɗa maka cewa tana tafe ba. Kuma ai ko kaɗan bata tafiyar dare tunda a hanya take kwana gidan 'yan uwanta kafin ta sake biyo mota idan gari ya waye. Sautin bugun da ake yi wa ƙofar ya ƙara tsananta ainun, ya haɗe da sautin zubar ruwan saman ya zamo abin tsoro ga kunnen da ke saurara cikin duhun daren. Ba shiri na miƙe zumbur, na yi ta maza na yafa rigar ruwa, na nufi ƙofar gidan kai tsaye da nufin in buɗe a yi kowacce wacce da wannan baƙon cikin dare. Duk yadda jikina yake karkarwa, zuciyata na bugawa kamar za ta tsaga ƙirjina ta faso. Waye ne? Na faɗa cikin tsawa da rawar murya, wai ala dole sai na baiwa mai bugawar tsoro kamar yadda shi ma yake bani. Aka yi shiru tsawon sakanni babu alamun za a yi magana, kuma aka daina buga ƙofar. Mamaki da tsoro suka ƙara kama ni. Na sake tambaya, shiru babu alamun za a amsa. Don haka na janye hannuna na fasa buɗewar. Na juya da nufin na koma cikin gida a gaggauce. Taku 3 zuwa 4 na yi na ji an ci gaba da buga ƙofar da tsananin ƙarfin da ya wuce yadda aka soma buga ta da farko. A wannan karan raina ne ya ɓaci, zuciyata ta harzuƙa duk da fargabar da ke tare da ni, na juyo a fusace. Tabbas ko waye wannan sai na yi masa rashin mutunci. Da dukkan ƙarfina na sanya hannu, na zare sakatun ƙofar, na buɗe ta wanwar kamar wani ɗan ƙunar baƙin wake. Duk yadda na so zazzaga kwandon masifa da bala'i akan kowaye mai buga min ƙofa, sai na tsinci kaina na yi tiris, na ƙame kamar wani gunki saboda mamaki, tsoro da al'ajabin abin da na gani tsaye a bakin ƙofar. Wata zanƙaleliyar budurwa ce, doguwa samɓal kamar bishiyar dabino.
Sanye cikin wasu korayen kaya na sarauta, ta ci ado da gwalagwalai da zinare da lu'u-lu'u. Ƙafafunta na sanye cikin waɗansu irin takalma na saƙaƙƙen jan alharini. Tana da dogon wuya, ga idanu dara-dara, hanci har baka. Gashin kanta yana sharar ƙasa saboda tsawo. Tana riƙe da wata kyakkyawar fitila ta zubar jada mai tsananin haske a hannunta. Wani abin mamaki da al'ajabi, duk wannan ruwa da yake zuba, ko ɗaya baya sauka a jikinta. Kyakkyawar budurwar ta kalle ni da wani haɗaɗɗen murmushi a lokacin da na ɗaga kaina sama ina ƙare mata kallo. Ta yi magana da wata zazzaƙar murya ta ce, "Barka da dare ɗan samari." A sukwane na amsa mata, muryata na rawa yayin da bugun zuciyata ke ƙaruwa ta yadda ba zan iya misaltawa ba. Yauwa barka dai. Dan Allah ina neman Alhassan Auwal Ɗanbatta, marubucin littafin Ruhin Fatima. Ta faɗa cikin murya mai sanyi kamar tana ƙoƙarin rera waƙa. Ni ne Alhassan. Na amsa mata cike da zillimi da wasu wasan dalilin da yasa take nema na, duk da a farko zuciyata ta bani umarnin kada na amsa mata, amma na bijirewa umarninta. Alhamdulillah, ta faɗa bayan ta sauke dogon numfashi tare da lumshe idanunta masu ɗauke da zarazaran gashin gira baƙi siɗik, wanda hakan ke nuna ta samu abin da take nema. Ni baƙuwarka ce daga birnin Askandariya, kuma makaranciyar littattafanka. Na yi tattaki tun daga can garinmu domin kawai na haɗu da kai. Ina da tambayoyi da kuma buƙata ta musamman da ta kawo ni zuwa gare ka. Tsawonta ya fara raguwa kamar yadda ruwa ke nutsewa a cikin ƙasa, har sai da ta daidaita da ni, ta ɗora hannunta a kan kafaɗata ta ce, "Shin za mu iya shiga daga ciki?"